Ko ba a ƙungiya ta kake ba, in dai kayi abin da Allah da ma'aiki suke so, fa ni'ima. Yanzu idan na ce dole sai ka shiga Izala, Izala lokacin Janar Babangida aka yi mata rijista, kafin nan shekarun baya babu sunanta. Shikenan duk waɗanda suka rayu a baya su ba addini suka yi ba? In ka ce sai na shiga ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Ahmadu Tijjani bai fi shekara 400 da barin duniya ba, ƙololuwa kenan, ƙasa ma da haka ne. To shikenan duk wanda suka rayu kafin Shehu Ahmadu Tijjani shikenan su ba musulmi ba ne?
An tambaya na akan menene Izala. Izala ba wani abu ba ne sai dai mu ce annoba ce wadda ta sauko wa addinin Musulunci. Annoba ce wadda ta sauko wa addinin Musulunci. Amma ya za mu yi mu gane haka? Izala ta kasu kashi uku. Akwai wanda yana yin Izala ne don neman duniya. Mafiya yawa malaman duniya suke nema. Akwai wanda yake yin Izala yana ganin addini ne a cikinsa zalla. Akwai wanda kuma yake nan shi la shay'an, shi dai gashi nan ne kawai, abokanai ne su ja shi su yi nan da shi, su yi nan da shi a cikin Izala. Amma babu wanda Izala ta cuta kamar 'yan boko da mutumin da kuma ba shi da magabata wanda suke da hannu a kansa. Wannan Izala ta yi illa a kansu. Wato inda abin yake, duk wanda ya san Izala tun daga fitowar Izala zuwa yanzu, Musulunci ya daina ci gaba a Najeriya saboda an daina shiga Musulunci. Ka buga ka auna ta wajen.
To kun ji gaskiyan yadda lamari yake. Wannan fa shine shi yasa Allah in yi alƙawarin zai tona mu abu asiri, abin asirinsa yake tonuwa a zahirance. Wannan shine gaskiyar lamari. Allah yana nan yana ƙara bayyana gaskiyansa. Kun ji gaskiya, har malamin ma da muke zaton a ɓangaren Izalan baya faɗin gaskiya, bai cika goyon bayan gaskiya ba, gashi gaskiya ta bayyana da gurin shi. Shi yasa da kai zaton mutum kwata-kwata baya faɗin gaskiya, wannan kuskure ne. Dole ne ka yadda mutum wani zubin ya faɗi gaskiya, wani zubin kuma ya goyi bayan ra'ayinsa. Amma kun ji a nan gaskiya yadda gaskiya ya bayyana daga ɓangaren shi ɗan Izalan ma kenan. Kuma ka duba ɓangaren wannan, shi ɓangaren ɗan ɗariƙa yake. To dai yanzu abin ya fara bayyana, asirin Izala ya fara bayyana ga kowa. Kowa ya gane mai neman addinin Musulunci, wallahi ba wasa muke ba, ba yawo da hankali muke ba, ba wai shishigi muke ba. Wallahi so muke muga duk ɗan adam ya riƙe Alƙur'ani, littafin Allah, ya zauna lafiya, ya bi Allah kawai ya zauna lafiya, shi kaɗai ne mafita. Salamullahi alaikum.